Akwai yiwuwar ka iya rasa Duckchain ɗinka idan dai ba kalli wannan bidiyon ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Musti Tech TV. So yau bidiyon namu zai bayani akan Duckchain, duba da za a yi listing ɗinsa a kamar yadda kuka will be listed on OKX 16 3rd January. So ainihin listing ɗinsa za a yi listing ɗinsa a wato January 14, so 2025. Akwai muhimman abubuwan da ya kamata ka sani, saboda akwai waɗanda za su je su iya rasa balance ɗinsu ko kuma su rasa token ɗinsu ta hanyar ba su fahimci me ake nufi ba. Idan muka shigo a shi cikin Duckchain ɗin muka maka, abu na farko da za ka yi, kai subscribe a wannan channel, ka yi liking, sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyon. Yawwa, akwai abubuwan da nake son faɗa mutane mai muhimmanci a ciki, duk da ni ba wai wani mining ɗin Duckchain na yi sosai ba, amma dai saboda mutane suna so a musu ƙarin bayani game da me ke faruwa. Idan muka zo ɓangaren airdrop ɗin, akwai wasu abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata mutum ya sani. Idan muka yi scrolling, a firstly za mu ga za mu zo na ɓangaren withdrawal kamar yadda kuke gani, wanda na tabbata da yanzu haka kowa da kowa yana jiran ranar da za a yi withdraw. So duba da kamar yadda na fahimce su, will be listed on OKX. OKX shi za a yi listing ɗinsa on 16 3rd January ne, amma ainihin listing ɗin nasu ina ganin kamar zai kasance ne on January 14th. Za mu je group ɗinsu, za mu gama ko ma dai yaushe ne za mu sani. Nan dai nake so mutane su ba da full attention, su fahimci nan wurin me yake nufi, saboda mostly mutanen mu suna zuwa za su iya asaran coins ɗinsu ta hanyar rashin kallon bidiyo ko kuma rashin fahimtar yadda abin yake. So abu na farko, akwai inda aka sa public mainnet boost. Wannan public mainnet boost ɗin, abin da yake nufi shine idan kai clicking akan public mainnet boost, za ga wannan boost ɗin ya buɗe maka. Wannan na nufin kenan za ka yi staking kenan. Sannan idan ka yi staking, sai kusan February 5, kusan sati 2 kenan zuwa sama ma da listing, sati 3 ma zan ce da listing tukun za ka iya cire shi, amma za ka samu 35% na abin da ka sa. Misali, in ka sa guda 100 ne, za ka samu kusan plus 30 ko something. So wannan shi ne. So kun ga wannan matsala ne, saboda mostly zai wata za ga sai an yi listing ɗin coins ko ka yi staking, ya zo maybe a yi listing ɗinsa a $3. A misali nake muku misali. At the end kuma a zo a yi dumping market ɗin kafin wannan sati biyun ya cika, ya dawo $2. So kaga ko da a ce ka samu wannan plus 35% ɗin, ya zama shirme kenan, ya zama aikin banza da ɓata lokaci, saboda kuɗin ka ya dawo the same yadda yake. Akwai ma yiwuwar kuɗin naka gaba ɗaya ya zuƙe, ya dawo ka rasa assets ɗinka da yawa. So kun ga wannan staking ɗin nan bai da wani amfani a gani na, in dai ba kawai kana da ra'ayi ba. Abu na biyu kuma, akwai abin da aka ce off-chain. Wannan daga baya za mu yi bayani. Akwai OKX exchange. Shi kuma OKX, idan ka tura shi, idan ka taɓa link ɗin nan, zai baka daman ka sa address da kuma UID. So amma kuma kun san cewa mu OKX baya aiki a nan. Me suka ce a nan a community ɗinsu? Saboda hakan zai ƙara mana fahimtar me ma menene coins ɗin ainihi, me suke nufi ne da ran listing ɗin da kuma abubuwan da za su faru. Duk da dai already na san wasu sun riga sun ga wannan update ɗin a group, amma yana da kyau dai a nuna muku again. A suka ce the Duckchain OKX Duckchain claiming campaign is live. Suna magana yanzu haka an buɗe. Mu ba mu aiki da OKX, tunda bai ma kamata in karanta wannan labarin ba, amma akwai wasu wurare masu muhimmanci kamar yadda suka ce "Claim Duckchain to OKX and enjoy 20%". Nan duk na muku bayani a baya. Suka ce "For users who mistakenly select public mainnet boost", suka ce ga wayanda suka yi mistake suka taɓa wato boost, wato suka yi staking kenan. Suka ce "Your boost is cancelled and you can now reselect." Suka ce yanzu haka an buɗe, mutum zai iya cancel. Misali, yanzu in ka riga ka yi boosting, sai ka zo ka ji wannan bidiyon na yi magana akan cewa a bai da kyau mutum ya yi wannan boosting, saboda zai iya rasa coin asset ɗin shi, saboda ba mutum bai sani ba, ƙila a yi dumping ɗin market ɗin daga baya. So shine suke magana akan mutum zai iya zuwa ya cancel ɗinsa. So duk wanda ya haka ya je ya cancel. Suka ce "We hear the community voice and give our Duck fam last chance to make the decision." Suka ce saboda maganganun da community suka musu da ƙorafi da aka kawo, sun ba da daman yanzu haka mutum na iya zuwa ya yanke shawara. Claiming Duckchain on OKX is now completely free. Suna magana ne akan claiming na OKX. Duk dai bai kamata ma mu yi wannan maganan ba, tunda mun riga mu ba mu aiki da OKX. Nan suna magana akan airdrop Duck for the 1 million users need to claim to OKX to boost public mainnet before 13 menene January. So wannan dai duk suna magana ne akan OKX, kuma kun ga mu ba mu aiki da OKX, don haka bai kamata ma mu tsaya ɓata muku lokaci ba wurin jin wannan news ɗin. So a daidai nan bidiyon namu ya zo ƙarshe. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. So ga wayanda suka riga suka taɓa public mainnet, za su iya zuwa su yi cancel yanzu kamar yadda na faɗa muku a cikin wannan bidiyon. Sannan listing zai kama on 16 January 2025. Allah ya kai mu lokaci, ya sa mu lafiya, a sa kuma ya yi daraja sosai. Wassalamu alaikum. Kada ku mance da subscribing da wannan channel ɗin, sannan ku yi liking, ku Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo YouTube su tura muku notification instantly. Wassalamu alaikum wa next video.